حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله بن مسعود عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من رآني في المنام فقد رآني، فإن الشيطان لا يتمثل بي. Wannan hadithi ya cikin Talkhis na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, ta hakikinsa hadithi na 343, cewa hadithi ne ingantacce daga Muhammad bin Bashar, daga Abdurrahman bin Mahdi, daga Sufyan bin Sa'id al-Thawri, daga Abu Ishaq, daga Abil Ahwas, daga Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, anin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya ce: man ra'ani fil manami, wanda ya ganni a cikin mafarki yana kwance, faƙadi ra'ani, haƙiƙa ne ɗin ya gani. Fa inna shaitan, don shi shaitan, la ya tamathalu bi, bai iya siffatuwa da siffata. Wannan hadithi ke nuna mana wajibcin sanin siffarsa don mu kuɓuta daga shaidan da zai zo mana a bacci. In baka san siffarsa ba, in shaidan yanzu za ka gane shi ne? Ba za ka gane ba. Abin da nake nufi shine shi shaidan zai iya zuwa maka a mafarki ya ce shi manzon Allah ne, yana iya yiwuwa, amma ba zai iya zuwa maka a siffar manzon Allah din ba sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimci wannan da kyau? Zai iya zuwa maka, amma zai iya zuwa maka a siffar wani mutum, ko wani mutum wanda yake mai kyan halitta ko mai munin halitta. Shaidan zai iya zuwa maka a siffata, zai iya zuwa maka a siffar kanka, zai iya zuwa maka a siffar kowane mutum a duniya, amma ba zai zo a siffar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wanda ke bayyana mana sai dole sai mun san siffarsa, da idan aka zo mana sai mu gane shi din ne ko ba shi ba. In shaidan ya zo ya ce ma shi manzon Allah ne, sai ga farin mutum ne, amma tsawonsa ba irin na manzon Allah ba, idonsa ba irinsa ba, gashin kansa sai kaga ba iri ɗaya ba, sai ka ce to ai ba manzon Allah ba ne, saboda shi ga yadda muka karanta siffarsa, ai mun karanta launin fatarsa fari ne, amma kuma akwai humura a ciki, ba fari sol ba ne, a cikin farin akwai jajaja. Mafhum? Shaidan sai ya zo maka sai ga mutum mai kama da shi, amma tafiyarsa sai ga yana tafiya yana dingishi, sai ka ce ba manzon Allah ba ne, dan ba mu karanta yana dingishi ba. Kaga kenan amfanin da zai kuɓutar da kai daga shaidan shine sai ka san siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haƙiƙa, sai ka gane cewa manzon Allah ne ka gani ko ba shi ba. To kaddara sai ka ga manzon Allah din kuma a farke ba a mafarki ba. A farke kawai, kana farke sai ka gan shi, yana yiwa ka gan shi? Magana mafi inganci na malamai, ba zai ka gan shi a farke ba. A dai duniya ba zai yi ba, a farke ba a ganinsa. In ka gani, don hadisi ya ce marra'ani fil manami, fil manami, a cikin bacci shine kana mafarki, ba a farke ba. Sheikh Abdulkadir Jailani rahmatullahi alaihi ya taba ganin wani mutum ya zo masa a sama, daga sama, tsakanin sama da ƙasa, ya zauna akan wata kujera ta mulki, sai ya ce masa: ana rabbuka, ni ne Allahnka, ni ne mahaliccinka, salma shi, roki abin da kake so. Kuma ya gaishe tsakanin sama da tsaka akan kujera a farke, ido da ido yake ganinsa. Sai ya ce: anta iblis, anta kadhibun, kai makaryaci ne iblis. Sai ya ce: kaifa arafta ana iblis, ta aka gane ni iblis ne? Ya ce: ta za Allah ya zo mun a haka? Ya ce: ba zai mu ga Allah a duniya ba sai a aljanna. Ba a ganin Allah a duniya, ba zai kaga Allah a duniya ba, amma in ka je aljanna na sosu sun tabbatar da ana ganin Allah. In ka kore ba za a gan shi ba, to kai ne ba ka so. Mu an ce za a gani, ko muna roƙon Allah ya sa mu gan shi, don ganin Allah ya fi aljanna daɗi. In ka shiga aljannar sai Allah ya yaye ka gan shi, ganinsa ya fi aljanna daɗi. To fiyayyen halitta a magana mafi inganci ba za ka gan shi a farke ba. Malamai suka ce mutum ya yi mafarki ya gan shi, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, amma da ya gan shi sai ga halittar kashi 99 cikin 100 ko 97 cikin 100 shine, amma akwai wani abu ɗaya da ba ɗaya ba. Ko kai mafarkin gashinsa ya babu shi, ko kuma ya cire gemu, ko kuma hannu ɗaya, amma banda hannu ɗayan da babu, komai shine. Malamai suka ce to wannan kuma iya bayyana maka a cikin bautan Allahnka akwai naƙasu, sai ka gyara. Shi yasa aka haramta maka ganin wani ɓangare nasa. So da haka hakikatan ba shi ka gani complete ba, amma kana buƙatan improvement a bautan Allahnka don ka gan shi a hakika. Mafhum? Tayyib. So da haka wajibi mu san siffarsa. Shi mafarki salihi mai kyau Ganin manzon Allah iya cikin kyakkyawan mafarki. Mafhum? Yana cikin kyakkyawan mafarki ka gan shi. Ganin manzon Allah. Ganin aljanna kyakkyawan mafarki ne. Ka ganka a cikin aljanna kyakkyawan mafarki ne. Ka ganka kana dawafi kyakkyawan mafarki ne. Ka ganka a filin kiyama an ce udkhuluha bi salam, an tara ku an ce ku shiga aljanna, kyakkyawan mafarki ne. Ka ganka a filin kiyama manzon Allah yana kiran ka ka zo cikin jama'a sa, duk kyakkyawan mafarki ne. To waɗannan kyawawan mafarkai alama ne na cewa idan ka tabbata akan abin da kake na alheri, lahira za ta maka kyau. Wannan shine lahira za ta yi kyau, shine abin da ake bayyana maka, shine bushara da Allah yake mana a duniya. Wa zai iya bani misali ko da aya a Qur'ani akan wannan? Na'am. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Waɗannan wani sura ne? Suratu Yunus. Ayoyi nawa? Guda uku ka kawo. 60 da nawa? 61 a sai dai zama 72, 73 da 74. Yes. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yazanun alladhina amanu wa kanu yattaqun, sai ce lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Waliyan Allah ba sa tsoron barin duniya, kuma ba sa bakin cikin, la khawfun alaihim wa lahum yazanun, ba sa tsoron barin duniya, ba sa kuma me bakin cikin zuwa lahira. Su ne masu imani kuma suke takawa zuwa ga Allah. Sai ya ce lahumul bushra fil hayatid duniya, ana musu bushara a duniya. Dukkan tafsiri na malamai kabi sun bayyana cewa ru'ya saliha tilka ajilu bushral mu'min ne, wato gaggawan bushara da Allah yake wa mumini ne sai yake mafarki mai kyau. Shine yawan mafarki mai kyau, ka riƙa ga alheri a lahira gare ka, alamar cewa lahirar insha Allah za ta yi kyau. Amma ran da mutum ya yi mafarki ya ga gashi nan mala'iku sun kama shi ana khuduhu fagulluhu thumma aljahima sallu, to wallahi ya shiga uku. Kuma ba a ba da labari. In kai mummunan farki kana tashi bakinka alaikum, ba a ba da labari. Sai dai ka nemi tsarin Allah daga mafarkin, ka nemi tsarin Allah daga shaidan, kuma ka gyara ayyukanka, kuma ka riƙa yin alwala gabanin ka kwanta. Ba a labari. Ko iyalin kar ka ga ta ganka kana shi yayi dai Garba ta kace ba komai, lafiya kace ba komai, ba a fada. Amma in kai mafarki mai daɗi ka ga manzon Allah da siffarsa, kana tashi sai ka taɓa hajiya, kin san me na gani? Wallahi yadda muka je shama'il ɗin nan annur aka mana bayani, wallahi haka na ga manzon Allah ya kama hannuna muna dawafi, sai da ce mai gida Allah ya saka haka ya faru, sai ka ji daɗi. So duk mafarki mai daɗi ka ga manzon Allah, a kuna tare, a kuna cin abinci, ya kira ka da sunanka, kana dawafi, a an ce shiga aljanna, duk abu mai daɗi to bushara ake maka cewa lahira insha Allahu ta'ala za ta yi kyau. Ko kai mafarkin kana gina makaranta ko gidan marayu, duka bushara ne mai kyau. Ka yi mafarkin ka ɗauki nauyin marayu, a kana gina masu kaza, duk aikin alheri da ka gani ko ba ka yi ba, in dai a mafarki ka gani to bushara ne. Amma marar daɗi to ka shiga, ko a ce kana gina stadium, wallahi babu daɗi, ba mai daɗi ba ne shi wannan. Ko kana gina gidan sinima, duk wannan marar daɗi ne. In ka tashi kar ka gaya wa kowa, kuma ka duba zuciyarka, yawan burace-burace na shirme da hayaniya duk sai a kaurace musu. Allah ta'ala ya samu.